In ana wa'azi sai an ambata aljanna sannan a ambaci wuta. A yanzu dole ne ta sa sai an ambaci wannan wuta nan kafin nan a ambaci aljanna. Wai shin Ubangiji Allah nan yana mana wasa ne? Wutan nan wasa ne? Aljannan nan wasa ne? Shi mutuwan nan wasa ne? Idan baka manta ba, idan mahaifanka suna raye, ka tambayi kakanninka suna nan ko kuma ina suka yi. Kakanka in yana nan, ka tambayi ina babansa shi, yana raye a cikin duniya? Ka je ka duba makabartu, shin akwai mutane? Me yasa yanzu ko neman aure za ka je, idan baka haɗa da ƙarya ba, ba za a baka ‘ya ba? Mu tuna wannan mutuwa, aljanna da kuma wuta. Ubangiji Allah bai mana wasa, kuma shi ya ce mana, ya mana umarni da mai kyau kuma ya hana mu da mummuna. Mu zamanto masu mutanen kirki, ko da a ce za mu samu rahaman Ubangiji. Ubangiji Allah ya wuce mana gaba. Nasiha daga Shifa'un Islamic Medicine Center.